Ga sarkin wannan gari, muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ya ba shi ikon dafa musulunci ya dafa wa sunna. Sannan zan yi addu'a ta musamman ga gwamnan wannan jiha, Injiniya Abdullahi Sule, Allah ya ƙara masa albarka. Bai dace in faɗi wasu abubuwa da ya sirranta ba, ya yi wa addinin musulunci ayyuka daban-daban da na sani, amma wannan abun ya bashi tsakaninsa da Ubangijinsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa masa. Na iya ce maka ni dai a sauran gwamnoni da nake da alaƙa da su, shine gwamnan da in ka yi masa waya yana da wahala a awa ɗaya bai dawo maka da waya ba. Muna gane wannan? Gwamnan wannan jiha, idan ka yi masa saƙo yana da wahala a yi awa ɗaya bai dawo maka da reply ba. Kuma mu ka'idan mu Ahlus sunna wal jama'a, matuƙar mutum yana saurare to ba a zuwa nan mimbari a faɗi kurakuransa, sai dai a same shi a gaya masa. Wani lokaci na kira na ce ranka shaɗe, ina da abubuwa da nake so mu tattauna in ba da shawara. Ya ba da dama in zo. Lokacin da ya bani ko minti ɗaya bai saba ba, kuma aka dakatar da kowa aka saurare ni, ko muka tattauna da shi. Abubuwan da muka tattauna kusan zan ce na gan su an yi, ni abin da ya dame ni kenan. Kuma na yi magana, kuma alhamdulillahi mai girma gwamna ya ji abin da aka faɗa, kuma ya hangi abin da aka hango, kuma ya ɗauki matakin da ya kamata. Kamar yadda aka sani, zama nan ba komai kake faɗi ba, akwai abin da sirri ne ba sai ka buɗe shi ba. Amma dai abin da ke so in isa wa 'yan uwa cewa mutum ne shi mai saurare. Akwai waɗanda na sani in kaga sun kira mu, to zuwa muka yi mimbari muka yi taratsi, sai an jima kaga kira. Akwai ranar da gwamnoni biyu suka kira ni, tsohon gwamna ɗaya kira ni, sanatoci biyu suka kira ni, saboda na ɓaro ta. An fahimta? Amma da ni na kira su da wuya su ɗauka. So da haka gwamnan wannan jiha alhamdulillahi ko wannan kaɗai yake da shi a matsayin alkhairi, ya zama yana iya sauraron malama addini, sannan yana iya saurare a faɗa masa, ko wannan kaɗai baiwa ce. Zalika fadlullahi yutihi man yasha'u. Saura suna da wannan matsala, ba su ɗaukar waya sai lokacin da suke campaign. So muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu alkhairi. Shugabannin wannan ƙungiya, ƙoƙarin da kuke yi Allah ya saka muku da alkhairi. Ina so in ɗan yi mana tsokaci kafin lokaci ya ƙare, tsinta zan yi akan abin da ya shafi a ƙwaƙwalwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ishara zuwa ga abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, ko ka ce hankali, a matsayin wani wuri ko wani abu da ɗan adam yake iya samu ya yi abin da ya kamata da shi. Shi yasa Allah ta'ala yakan ce thumma tatafakkaru, sannan ku yi me, ku ainihin yi tunani. A wani wuri Allah ta'ala yake cewa awalam ya tafakkaru, shin ba za su yi tunani ba? Yanzu kawai mu ɗauki kalmar tunani saboda lokaci. Allah yakan ce kazalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkaru, haka muke fayyace ayoyinmu ga waɗanda suke masu ainihin tunani. Da yawa ɓangaren da ya shafi dasa tunani a cikin zuciya wani ilimi ne murɗaɗɗe. Wannan falsafa da kuka gani zama aka yi aka kawo ta domin a ruɗa mutane. Shi yasa za ga yanzu ana ce mutum Allah ya ce, annabi ya ce, yana kawo falsafa. Ko ba haka ba? Idan an ce mutum bid'a shine kago wani abu a addini wanda annabi bai yi ba, kuma bai ce a yi ba, bai ga an yi ba ya bari, wannan shine bid'a. Sai ce a ina annabi ya hana? Kaga falsafa. Wai ina annabi ya hana? Alhali addini ba a gina shi akan a ina annabi ya hana ba, an gina shi ne akan a ina annabi ya aikata, ina ya ce a aikata. Wannan shine abin da ya kamata. To don waɗanda ake wa wannan maganar ba su da wani abin nan na hankali, ba su da lafiyayyen hankali. Don haka idan mutum ya ce maka ina annabi ya hana, to ya rena hankalinka. Ana ganewa? Ba hana-hana annabi yake ba, a'a, ana koyi da shi ne a cikin abin da ya ainihin karantar. Domin ilimin hadisi aka ce ma nuqila anin nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da aka nakalto daga annabi na ainihin zancensa, ko ba haka ba, ko aikinsa, ko abin da ya gani ya bari, wanda duk wannan ko yara ibtida'iyya kusan kowa ya san wannan. Tunanin ne aka yaƙa. Za ka ga mutum zaune yana sauraren talabishin ko yana sauraren rediyo Wani lokaci ma wata kissa yake saurare ta sahabbai ko girmama iyaye ko wani abin da ya shafi wannan. A cikin haka bai sani ba, a ɗebo abin da za a ɗebo a zuba mashi. Da yawa talabishin ya yi mana illa wanda wani abin da ba shi ba bai yi mana ba. Yanzu duk wanda ka gaba ya da talabishin to talauci ne. Na ji ba ku bance ni ba. Duk wanda ka gaba ya da talabishin a gidansa talauci ne, tare da cewa talabishin ɗin in baka iya tafiyar da shi ba guba ce, guba ce in baka san yadda za ka tafiyar da shi ba. Jama'a, muna gane wannan? Da talabishin ba abin ba irin illar da ba a yi mana ba. Shi yasa ka gani abin da ya shafi DSTV kamar sa baka kyauta ya fi komi yawa ga yanan ko ina yau a turo maka talla. Kai idan ma baka sa kuɗi ba, sai wata mata ta kira ka, "Good morning sir, how are you? How was your night? Mun ga kwana 2 baka recharge ba, me ya faru ne? Yanzu we have a special offer." Ba haka suke yi ba? Wai dai ka ci gaba da ba su kuɗi kana kallo. So suke tsaraicin nan kar ka daina kallo, so suke shegantakan nan ta ci gaba da isowa gare ka, ta lalata zuciyarka, ta lalata zuciyar iyalinka. Sannan ba za a iya ware tashoshin musulunci kadai ka kalle su ba, sai an hada da na mai na shedanci. Jama'a, muna fahimta wannan? An riga an yaki kwakwalwar. Idan rediyo ka buɗe, kiɗa ne kicicin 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 kicicin, ba dare ba rana, haka dai ake yi. Wani malami ya yi rubutu tun da daɗewa, tun lokacin landline, me yake wannan abin telefon, ya ce al-mu'akisatul hatifiyya min at-tasliyati ila zina. Illoli da aka samu na telefon wanda yake kai mutum daga wasa-wasa sai ya afkar da shi zinace-zinace. A yau matuƙar ɗiyarka tana da waya ko ɗanka yana da waya, ba ka da wani garanti akan abin da zai yi. Tashoshi na zinace-zinace da fasikanci da lalacewa a cikin waya babu abin da ya kai su yawa. Kai idan kana so ma ka yi followers a TikTok yanzu, za ka ga malami mai wa'azi da followers 5,000, amma fitsararriya 'yar kwalta 'yar lalacewa sai a ce tana da followers miliyan 2. To ai shegantaka take yi. Su kuma mutane, wa inna kasiran minan nasi la fasiqu, da yawa daga cikin mutane fasikai ne. To da haka sai ya zama ita ake following ba kai ake following ba, saboda al'umma sun fi karkata a can. Su wannan kaga an riga an yaƙi kwakwalen al'umma, an kai sa an baro. Mu mutane ne, alasna nahnu al-mukhatabuna bi qawlihi ta'ala, ba mu ba ne Allah ya ce mana thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, sannan mun dora ka akan shari'a. Sai Allah ya ce me akan shari'ar? Sai ya ce fattabi'ha, ka bi wannan shari'a, ka bi wannan tsare-tsare na Allah, wala tattabi' ahwa allazina la ya'lamun, kada ka bi soye-soyen ran waɗanda ba su sani ba. Ba yanda za a yi wanda bai sani bai tafiyar da al'umma. Shari'ar Allah tana nan, kuma mafi yawan shari'ar nan kamar ka ce kaso 95 na shari'ar Allah a hannunmu take, muna iya binta a duk lokacin da muka so. Wanda kawai ke hannun hukuma bai wuce kaso 5 ba, shine yanke hannu, tsaye da haddi ga mazinaci, tsaye da haddi ga barawo da sauransu, ba suke hannun hukuma ba. Sauran bin shari'a yana hannunmu. Idan ba ku gane ba, Allah ta'ala ce la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, ya ku masu imani kar ku shiga gidan da ba naku ba hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, sai kun nemi izini kun yi sallama ga mutanen gidan. Fa in lam tajidu fiha ahadan, ba ku samu kowa ba, fala tadkhuluha, kar ku shiga hatta yu'zana lakum, sai an muku izini. Wannan ba shari'a bace? Mutum nawa yake bin wannan? Ƙato zaka gani zangame man ƙato gardi ya faɗo gidan matan aure da guntun wando, wai salamu alaikum. Ai da ma baka sallama batun da ka riga ka lalata ka keta shari'a. Ka zauna kawai a katon banzanka, ba buƙatar sallama banza ka yi. Duk wanda ya shiga tsakiyar gidan mutane sannan ya sallama, sallama banza ya yi, ba ta da amfani. Tunda Allah ya ce ma la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Annabi ya je gidan wani sahabi yayi sallama, Shiru. Sahabin ya amsa, ya ƙara sallama, ya ƙara sallama har sau uku, sai manzon Allah ya tafi. Sahabin ya biyo shi da gudu, ya Rasulallah, ya ce na yi sallama ba a ce mun in shigo ba. Ya ce ya Rasulallah, kana ce mun ne amincin Allah ya tabbata gare ni, ni kuma ina cewa amin, sai nake so kai ta maimaitawa ina cewa amin. Annabi ya kutsa gidansa dan ba shi ne shari'a ba. Jama'a, muna ganewa? Allah ya ce in ba ku samu kowa ba kada ku shiga. Kai, in ma kun samu wani a gidan, wa in qila lakum irji'u farji'u. Assalamu alaikum, alaikum salam, in shigo? A'a, koma. Sai ka koma, kuma ba zagi, no comment. Ko ba haka ba? Ba zagi. A ka sani ko yana ganawa da iyali, wa inna li ahlika alayka mai. A'a, mutum yana da matar shi kuma ana ruwan sama, an yi sanyi, ka zo kana mai sallama, ai ganganci ne wannan. Kai ma ka san lokacin da ya dace ka zo mana. Muna ganewa? So me yasa al'umma ga shari'a su kibi? A rubuta bashi ba shari'a ba ce? Ka karɓi bashi ka rubuta kai da wanda ya baka bashi ba shari'a ba ce? Idan kuɗinka ya salwanta sakamakon rashin rubutu, wa ya fara taka shari'a? Duk wanda ya taka shari'a sai Allah ya jarabce shi. Wani zai ce to dan wannan kuɗin ma sai ka rubuta. Allah ya ce komin kankantarsa, ko ba gaba ko kaɗan ne, sai dai idan wani kasuwanci yake ne wanda ya bijiro, amma in ba wannan ba za a rubuta. Bai yiwa a kai ka kotu a ce ina shaidanka, kana musulmi, ka ce wallahi ba mu yi rubutu ba. Shi kenan, tashi ka tafi. Ko ba haka ba? Idan zan kawo ayoyin da suka yi magana kan shari'a wanda ba ka da buƙatar soja ko ɗan sanda ko gwamnati kafin ka bi wannan shari'ar, su suka fi yawa. Idan ana magana yanke hannu, yau da Najeriya za a ce a zo a yi shari'ar musulunci ga musulmi kadai, wanda ya saba doka Allah a hukunta shi, wanda za su fara yakan mu abokan zaman mu ne Kirista, waɗanda Allah ta'ala ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Sune, and you will find the nearest in love to the believers are those who said we are Christians. Mu Alqur'ani ya ce Kirista suna ƙaunar mu, su suka fi kusa da soyayya da mu, nassin Qur'ani. Su kuma yana sai ka rasa wani iri ne. Kar ku damu da su, ku ba su uzuri, ba ilimin littafin. Idan da suna da ilimin Bible, Kirista suna da ilimin Bible, za su gane cewa shari'ar musulunci ta fi ta Bible sauƙi. Ana ganewa? Duk abin da aka ce a bari a cikin Alkur'ani, kafin a faɗi an faɗi a Bible. Misali, matanmu sun sa hijabi, sun ce ojuju. Ka je ka karanta Second Corinthians, cewa aka yi, does not even nature itself teach you that if a man has long hair, it is a dishonor to him? But if a man has long hair, it is a glory to him. But if a woman has long hair, it is a glory to her, for her hair is given to her for a covering. Ana ganewa? A nan dai wurin aka sake cewa dangane da gashi da Allah ya ba mace, tulin gashi, to a wannan gashin, let her be covered, let her be covered. Ko addinin Kirista mace ana so a ganta ne a rufe, let her be covered. Dangane da abin da ya shafi yanke hannu da hukunci, abin da ake ce capital punishment, yana nan, ka je ka duba Book of Matthew chapter 5 verse 27 to 31, cewa aka yi, if your right hand causes you to sin, cut it off and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell. If your right eye causes you to sin, pluck it out and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell. So matsalar su shine jahilci, kamar yadda Alkur'ani ya siffanta su cewa mutane ne masu aiki bisa jahilci. Yau musulmi yana yaƙar shari'ar musulunci, musulmi yana yaƙar shari'ar musulunci, wani a bayyane ke yaƙarta, musulmi ne fa, wani kuma a ɓoye da sunan 'yanci, abinda suke kira wai political freedom, wanda idan ka karanta littafin Jewish Conspiracy, cewa aka yi political freedom is an idea but not a fact. Ƙarya ce kawai. Ina 'yancin da muke da shi? Eh, saboda tsoron mutuwa fa aka hana musalla a ƙasar nan, wa coronavirus. Lokacin da bala'i ya zo, ba ɗakin Allah ya kamata a je a roƙi Allah ya yaye ba? Sai aka ce a daina sallar Juma'a, amma daina sauran salloli saboda bala'i. Wai bala'i ya zo, a daina sallah.
Saboda waɗanda ke wannan maganan jilluhum, mafiya yawan su jahilai ne, ba su san waye Allah ba. Aka hana mutane ibada. To kaji aka yi, to kuma ya aka yi ya zo ya wuce. Wani kuma yana yaƙar shari'ar musulunci ne a ɓoye, shi munafuki ne. In kana neman sunan shi, ka karanta littafin da aka ce 50 alamatul lil munafiqin, alamomi 50 na munafukai. Kai ka san yana da wahala a tsallake alama 50 ɗin da ba ga sunanka a ciki ba. Kawai idan za mu gyara, mu gyara. In za mu gyara, mu gyara. Alamomi 50 na munafukai, daga ciki hada yin farin ciki idan musulunci ya yi ƙasa, ana ganewa yi, ko kuma tsokanan masu addini. Wannan ya wuce ce mai wandan ƙaninsa, wannan ya wuce ce mai gemun bunsuru, ce ɗan malami malamin na mai gemu kamar brush, wai malamin addini ko shine ɗan malami malamin nan. Kar ba a ce mushi in full, a ce malami, wai ɗan malami malamin nan, wani mai ɗan gemu haka kamar brush. Wannan abin da kake gani shi yasa akwai huduba da muka can baya, al-istihza'u bid-dini wa ahlihi, tsokanar addini da ma'abota addini. Illa ce ba kaɗan ba, illa ce babba, tsokanar addini da ma'abota mai addini. Duka wannan yana samuwa ne sakamakon lalacewa da yaƙar shari'ar musulunci a cikin ainihin zuciya. Allah ta'ala ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, dukkan ku mun sanya muku shari'a da tsarin rayuwa. Abin da yasa rayuwar mu ta burkuce, shari'ar la Allah ya shimfiɗa mana ne muka kibi. A aure ba ma bin shari'a, sai san rai. A zo neman auren yarka, ga sharuɗan da annabi ya kafa na ba da aure: idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Qualities biyu annabi ya bayar. Idan mutum ya zo neman auren ɗiyarku, kun yadda da addininsa da ɗabi'unsa, ku ba shi aure. Ba ruwanku da aikinsa, ba ruwanku da ina yake aiki, ina a'a. In dai kun yadda da addininsa kuma kun yadda da halayensa, annabi ya ce ku ba shi aure. Sai ce illa taf'alu, in ba ku yi haka ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, za a samu fitina da ɓanna a bayan ƙasa. Ba haka ake samu ba? Mutum nawa yake bin wannan ka'ida? Mutum ya zo neman aure, ka cilla shi can, waye je gaida wani can ma ka aika shi. Wannan kuma a wani addini? A ina aka samu wannan? Wallahi jama'a, mu dawo kan shari'a musulunci mu zauna lafiya. Wannan su ne qualities da annabi ya bayar. Kai kuma akwati mai taya da akwati mai kafa da kaza dai ina ka same shi? Fitintunu ne da suka hana aure. Yaro ya zo neman auren diyarka, ka sanya mishi difficulties, wahalhalu, ya kasa yi. Ga diyar nan ta zama zangame miya a gida, ta fi uwarta girma, kai ma ta fi ka tsawo, tana jin zafinka. Ana nan dai ana zaune ne kawai, abinda ake ce ana zaman doya da manja, ba daɗi. Ba haka ake samu ba? Ya zagaya gefe ya ci gaba da lalata da yarinyan, kun bai biya ko kobo ba. Yaran yanzu kana musu kallon biri, suna ma kallon ayaba. Ka san biri zai ci me ko kuwa? To mu dawo mu bi shari'a mana, mu bi manzon Allah. Wallahi muna faɗin wannan ne hamdal wato la fakharan. Ni dai aure biyu na bayar na 'ya'ya mata, sadaki kawai nake karɓa, banda shi ko kullun gishiri. Ga Malam Hassan zaune, mafi yawan auren da shi ake magana. Ko a satin nan an kawo sadakin yarinya ɗaya. Daga wannan sadaki da aka kawo sai dai mu haɗu ranar ɗaura aure, babu wanda ya sai zo da slippers gidana, ba gidana ba ne. Amma fa bil muqabil kai ma ka sani, ko tsinke ban kawo maka, aike na kai haka muka yi da kai. Eh malam, in sauke littafin tarihin sahabbai, in sauke littattafai na tarihin tabi'ai, tabi'i ya aurar da ɗiya, an gane sunsuna kake, ƙarya ce kake, ba sunna a gidan. Wallahi jama'a, mata ba su san na ba da auren yarinyar ba, ba su san na karɓi sadaki ba, sai dai da na je gidan nake ba su labari. Amma in zo neman aure wurinka ka ce za ka je ka yi magana da ita, mai gidan kenan. Kenan ba ni ne uban ɗiyar ba, ita ce kenan.
Ai in na ba da na ba da, in ban ba da ban ba da ba. In za ku zama maza, ku zama maza. Shi yasa idan Allah yana magana Alqur'ani, yana magana maza, ce minal mu'minina rijalu. Allah rijalu yake magana. Idan ka ji ce zukuru, wannan iya jima'i suka tsaya, ba abin da suka iya sai jima'i, su ne zukuru. Amma ka ji ce rijalu, waɗanda suka isa ne a gidajensu. Bai yiwa a ce mata ke tafiyar da al'amarinmu. Daga cikin alamomin tashin alkiyama ya zama al'amarinku ya koma hannun mata. Kana mai gida wai ka je, to me kake nema a gurinta? Don me kake namiji? Kawai ka ɗaura zani ka sa ɗan kwali, iyakarta kenan. In ko ba haka ba, ka zama namiji. Jama'a, aure ana yin sa ne don Allah. Kuma idan ka ba mutum aure, kar ka mai dogon magana. An fahimta ai? Na samu fureja lokacin da zan aure da ɗaya daga cikin 'ya'yana, har badawa aka yi a gida a kira ni ko na ji magana. Na ce a'a, magana annabi ta riga ta kowa. Don haka wannan abu ne da an riga an wuce. Aka yi ɗaurin aure, aka kai yarinya haka, wanda suka sani, ni ban je ba, amma masu faɗa suna faɗa ɗakinta ya fi ɗakin waɗanda aka yi waɗancan abubuwan. Ni ne na yi mata ko Allah ne? Tun da aka yi auren har yau ban taɓa jin ƙyas ba, an zauna lafiya. Jama'a, muna gane wannan? Idan kana neman kes na aure sama da 1000, wani ma an ka ji ka kasa bacci, ga Sheikh Nura Yar Aduwa a Salafi, shine shugaban Marriage Guidance and Counseling na jihar Katsina gaba ɗaya. Rigimar da yake ciki ta auren mutane ba nashi ba fa, Allah kada ya sani. Saboda da yawa auren raki ne, an bar shari'a. Muna ganewa? Mu abin da muke so a ce wannan mutum yana sallah masallacin gindin mangwaro, ba shi kenan ba? Ahalus sunna ne, yana sallah masallaci, ana karatu da shi, ana ganin sauran addini. Ai na ga magana ta gare. Arziki kuma nawa ne ne? Idan za ku zama maza, ku zama. Me yasa aka samu intasharatil alaqatul jinsiyya baina abna'ina? Me yasa alakar jinsi ta yadu tsakanin ƴaƴanmu maza da mata? Allah ta'ala yake cewa wa yuridu allazina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. Kuma waɗanda suke bin sha'awa suna so an tamilu, ku karkace daga hanyar Allah, karkacewa mai girma. Shi yasa kaga barna ta yadu. Wannan barna fa ba mai iya maganinta sai shari'ar musulunci. Duk wata matsala da muke ciki, matsalar bandit, ba mai iya kare ta sai shari'ar musulunci. Ba mai iyawa sai tsarin musulunci. The hard way, the only way. Ita kuma shari'ar musulunci dokokin ne za ku sa a kotu a bi. Ana ganewa ai? Me yasa muke cewa a bi tsarin Allah? Domin shi Allah ya halice mu, kuma shi ke da duniya. A duniyan nan ban da komi a cikinta, Allah yake da ita. Bai yiwa Allah ya duniya, Allah ya mutane, kai kuma ka kawo musu tsarinka, kai kuma awa. Eh? Awa. Ka karanta littafin da ake cewa Mushkilatu Da'awa wa Da'iya, Problems Faced by the Da'awa and Da'iya na Fatahiyya kan. Ya magana ce, but in Islam the people are governed by a system which was revealed by Allah, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. Mu za mu canja. Shi musulunci wani abu ne yana nan between dictatorship and democracy. Ita demokradiyya da kuke ganin ta, matsalarta shine yaro za ka gani ɗan shekara 25 yana zagin ɗan shekara 60 wanda ya haifi uwashi. Amma saboda an koya rashin kunya, a ba shi ɗan kuɗin shan wiwi, ya fito yana zagin gwamna, ko ya fito yana zagin shugaban ƙasa, ko ya fito yana, saboda dama abu ne na zage-zage. To musulunci baya baka yanci ka riƙa zagin shugaba, ba musulunci ba. Sannan kuma bai zama dictatorship ya hana ka yancin kuma gaba ɗaya. Musulunci baya haka. Musulunci yana nan tsaka tsakiya. Shi bai zama dictatorship ba, sannan kuma bai sake maka akala ba. Domin ɗan adam idan aka sake mashi akala, jama'a, lalacewa yake. Idan aka sake mutum akala, zai yi mai zai lalace. Allah ya gyara zuciyarmu. So da haka me yasa limadhan tasharat tadkhinu wal muqaddarat baina abna'ina? Me yasa ƙwaya, at-tadkhin, shaye-shayen abin nan, ƙwayoyi dai, drugs ko suka yadu? Wallahi ba abin da ke ban dariya in je wucewa ta titi in ga wasu mutane da 'yan jajayen kaya Wai su ne masu duba 'yan ƙwaya. Ta iko Allah, musulunci manya. Kuɗin da ake kashewa a nan, da za a yi investing ɗinsu a hanyar da ya dace, yaran ma ba za su sha ƙwayan ba. Yanzu ka duba duk yaron da yake shan wiwi aka kama shi, in ya je prison ya dawo, yanzu ya girmi wiwi, sai babban sai cocaine, saboda ya haɗu da manyan criminals. Saboda correctional ɗin nan da aka kawo a ƙasar, we are not ready. Bai kamata yaro ya yi laifin da aka kama shi wai a kai shi inda ba amfani ba. A'a, ba haka ya kamata ba. Abin da ya kamata, a gina wajen koyon sana'a babba. Duk yaron da aka kama a jefa shi a wurin, sai ya zama ƙwararren mai POP, sai a fito da shi. Sai ya zama ƙwararren mai fenti, sai a fito da shi. Sai ya zama ƙwararren mai sana'a kaza ta walda, sai a fito da shi. Ko da zai fito ya iya sana'a. Idan gwamnati za ta ba da aiki, sai ta nemo yaran da ta koya ta ba su. Gobe ba wanda zai maka banga siyasa. To amma da yake banga siyasa ake so su yi, shi yasa ake kai su wani wuri a tara su. Gab da zaɓe za ga an ce wai an yi afuwa ga 'yan prison da yawa, bi ma'ana an fito da waɗanda za su yi banga siyasa. Ba afuwa ba ce, an san zai ƙara laifi a maida shi. Wai me yasa shaye-shaye ya yaɗu tsakanin 'ya'yanmu bayan Allah ta'ala ce wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, kar ku jefa kanku cikin ainihin halaka? Me yasa yawancin 'ya'yanmu suke sanya kaya wanda ya dama jiki? Me yasa? Bayan Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adana an yu'rafna fala yu'zain. Yau da za a kawo mata masallacin nan daga wannan fila ta biyu, abin da ya gaba can baya mata ne, kowace ta sha hijabi da niqabi, da ka waiwaya sai ka ga bakikirin ko maye ne kai ka haƙura, saboda ta riga ta me ta rufe jikinta. Amma idan mace ta wuce jajur da ita, sai shaidan ya ce ya ka gani, dan ƙara kallo, dan duba wuri kaza. Shi yasa annabi ya ce innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytanin wa tudbiru fi surati shaytanin. Ita faɗiya mace tana fuskantowa ne a surar shaidan, tana ba da baya a surar shaidan. Idan ɗayan ku ya ga mace sai ta burge shi, ya je wajen iyalinsa. An gane ai? Da haka ta zurai sai a samu yi. A ba haka ba ne? Annabi ya ce ka je wajen iyalinka, fa inna zalika yuridu ma fi nafsihi. Idan da bata yi tsirara ba zai yi sha'awarta? Bai yiwa mata suna tsirara kuma mu ce mu zauna lafiya. Tambaya shine, ya aka yi ka bar yarka tsirara? Ya aka yi? Ashe kai ne matsala. Wallahi zamani ya lalace. A'a, nu'ibu zamanana wala aibu fina wa ma li zamanina min aibin siwana. Muna zagin zamani, mu ne matsalar zamani. An lura iyayenmu da ko fitowa kai waje kai hula baka saba sai amma faɗa. Iyayenmu har gobe ban yadda cewa mun fi iyayenmu addini ba, ba haka ba ne. Mun iyayenmu sun fi mu addini. Hula in baka sa ba sai amma faɗa. Muna da wani bawan Allah da ya zo daga ko Dingyadi, jihar Sokoto, ya zo nan unguwar mu a nan Abuja, ya samu wani hotel ya zauna, yakan je cikin gari a harkokin shi dawo. Basarake ne, da motocinsu da abin nan ɗinsu, kusan fadawa da convoy ɗin shi dai gaba ɗaya. Masallacin mu yake sallah. Idan ya zo masallacin kana sahun gaba baka da hula sai ka koma baya. Wata rana ko sai ga liman ya shiga ba hula. Eh, sai ba abin nan ba faɗe ɗaya umarni ya cire hular sai ba liman. Ya ci haba liman, liman ba hula. Ya yi mamaki. Da aka tashi sallah sai ya shiga kasuwa ya siyo huluna da yawa. Yana ganin kamar talauci ne yasa mutane ba su sa hula. Sai ya rabar da huluna kawai, kowa ya ɗauka. A sallar gaba da aka zo ɗaya ɗaya ne suka dawo da hular. Idan aka sa liman mara hula sai ya koma gefe ya kabar sallarsa. Iyayenmu sun ba sutura muhimmanci, muna ganewa ko? Kuma iyayenmu sun fi mu addini. Yawwa, mu yanzu taro ne na marowata. A to iyayenmu fa idan yamma ta yi sai kowa ya fito da abinci, ba haka suke yi ba? Wanda ma gidansa ba a dafa ba ya zo ya ci cikin rufin asiri, ba ko ya ci cikin rufin asiri. Amma yanzu ba duk an kashe wannan sunnar, ko ba haka ba? Saboda bakar rowa, wai mun waye. A ba dai waye ba, ka dai san abu da kai. Wannan wauta ce.
Iyayenmu mata, duk wanda ta gama abinci, in miyan kubewa ta sai ta raba daki daki. Wata tana da ciki, ta yi miyan kuka, ba ta jin daɗin miyan kuka, in an kawo kubewa sai ta ci. Ba haka iyayenmu suke ba? Malam, iyayenmu akwai karamci, ba su tara kuɗi ba, amma duk sun mutu da mutunci. Mu kuma yanzu ba sai dubara, muna ganin wayanmu zai kai mu. Allah ka ba mu iko mu gyara. Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, mata ku dawwama cikin gidajenku. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, kar ku fita irin fitar jahilan farko, kar ku riƙa fita tsirara. Idan ka ga yarinya tsirara, ubanta ne ba dattijo ba, ta yi mai shekaru ne amma ba dattijo ba. Idan ka ji an ce dattijo, ana nufin wanda ya tsare shari'ar Allah, shi ake kira dattijo. Yawa akwai tsoho, Allah ka sa kar mu zama tsoffi. Dattijo shine wanda ya tsaya in yi magana yayi kenan. An lura? Ba mutumin da zai baka aure bai shiga gida matar shi ta kwance, ka dawo ya ce maka wallahi maganan nan dai yanzu saboda wannan tsoho ne, ba dattijo ba ne. Allah ya sauwake. Me yasa ake samun rashin kunya a cikin mu? Allah ta'ala yake cewa innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu. Lalle waɗanda suke so alfasha ta yadu a lalace cikin masu imani, kuna zaune lafiya, wani sai ya buɗe muku gidan kallon bal. A to ai haramun ne abin nan, bal haramun ne. To kai kana matan baya bal ko haramun ne? Duk abin da zai raba ka da Allah menene shi? Kar mu tsaya muna bata kanmu lokaci. Dan bal din da ba haram ba, dan wanda za ka yi wasa ka jijjiga jini. Amma wannan na Arsenal na me ɗaya ma me Manyu, wannan duk haram ne. Na farko caca ce, ga ɓata lokaci, ga sanya gaba. Sannan a wurin ƙwallon nan a sai da ƙwaya ba a yi ne, a yi yanke-yanke ba a yi ne, to ta zama haramun ai, ba dogon magana ba ne. Kawai in za ka bari ka bari. Jama'a muna ganewa, mu gaya kanmu gaskiya. Kuna zaune lafiya, dattawa, sai wani ya zo muku gidan kallon bal ko gidan shan giya ko gidan lalacewa, sai ku tashi haikan ku ce ba ku yadda ba. ‘Ya'yanku ake so a yi mai so ake alfasha ta yaɗu a cikinku. Shi yasa za ga yarinya mace idan ta a tsaye ba ta da kunya. Me yasa? Me yasa ba ta da kunya? Saboda ta saba karafkiya da maza, ta saba yawo cikin maza. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce alhaya'u min al-iman, kunya tana daga cikin imani. Wal haya'u la ya'ti illa bi khair, kunya ba ta zuwa da komai sai alkhairi. Me yasa taghalghala baina abna'ina afkarun gharbiyya, aka samu tunani irin na turawa, tunanin turawa. Yanzu a Abuja wani bai san makwabcinsa ba. Kwarai kuwa, akwai mutumin da aka taɓa mishi mutuwa, sai dai sa yaron a mota, yaro ne ya rasu, ya kai shi garinsu can arewa. Ito ai bai san makwabcin shi ba. Gida kuma mutum ya sa gate, ya sa mai gadi, ba maƙwabtaka ta musulunci. Idan ka zo zai ce kana da appointment, wani abu ne appointment kana da shi? A'a. To ya ce in ba appointment ka koma. So bai san makwabcinsa ba, makwabcinsa bai san shi ba. Rana ɗaya ka sallama mai ka ce an maka mutuwa, zai yiwu? Da yawa idan an musu mutuwa unguwanninmu suke kawowa na ya ibadi, saboda su ba alaka, kowa dakari ne, kowa babba ne, kowa ya katon gida sa kare da mai gadi, ba su san juna ba. Wanda ya kamata duk makwabtanka ka san su, ka san halin da suke ciki, kuna samun alaka tsakaninku. Haka ya kamata, shine musulunci. Annabi yana bibiyan makwabtansa ya gaya suke ciki, in ya daina ganin mutum ya bincika. To yanzu baka ma san shi ba, kai estate ɗaya ma ya ku zauna da mutum baka san shi ba. Kai malam, an yaƙi tunaninmu, an koya mana turanci. Waɗanda muke kwaikwayon su su ne waɗanda Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara. Yahudawa da nasara ba za su taɓa yadda da kai ba hatta ta tabi'a millatahum, sai ran da ka lalace ka bi tsarinsu. An fahimta ai? Sai ran da ka yadda yakka ta sa wando ɗan tofi ta matsa cinya, a gane cinya ta 2 feet ne. An lura? Ɗan 2 feet ne ko 2 mene ko 2 mita ne. Sai ran da ka yadda yarka ta gyara gashi ta ɗaure shi da ɗan roba, Ta fito tana tsalle-tsalle kamar akuya a titi. To ran nan Yahuda za su jinjina maka, ana ma iya kiranka a baka award, ka ce za a bada award a wani saboda ƙoƙari, mutum ne wanda yake a waye, saboda ya yi watsi da umarnin manzon Allah, ya kama umarnin wasu mutanen da ba abin da za su yi masa idan alkiyama ta tsaya. To kaji me yasa ya yaɗu tsakanin 'yan uwanmu maza da mata, tsakanin 'ya'yanmu mata da matanmu na aure? Kai in ka so ma ka ce banu jildatina, wayanda suke fatanmu, abubuwa suka yaɗu na sharri. Me yasa? Ka tambayi kanka. Allah da kansa ya ce inna min azwajikum, lalle daga cikin matanku wa auladikum da 'ya'yanku aduwwan lakum. Allah ce akwai makiyanku. Allah zai faɗi magana ta zama ba haka ba? Wata matar fa kana kullawa tana kwancewa, don haka sai ka tsaya a tsaye ka nuna namiji ne kai. An gane ai? Yawwa, wajen soyayya a buga soyayya, wajen doka kuma a buga doka. Haka ake tafiya. Eh, can a buga soyayya, can kuma a buga doka. To in ba haka ba abin bai yiwuwa. Abin da ya faru shine asalibiyunan nasara, ɗan mishan wa asyaduhum yahud, da iyayen gidansu Yahudawa, sun san cewa aƙida da kyakkyawan tunani shine babban abin da mu muke riƙe da shi. Aƙida da kyakkyawan mai tunani, sai suka yaƙi aƙida. Yaƙar aƙida yana sa zuciyarka ta yi sakwa-sakwa da addini. Zuciyarka ta yi mai ta yi sakwa-sakwa da addini. Irin wai kai dan kar a ce maka mai tsanani. Wai idan mutum ya bi Allah ya riƙe addininsa, wai extremist, wai wani turanci ne kuma haka. Eh, wai wane mai tsanani ne. Masu wannan magana wallahi da za su ga annabi za su kira shi haka, tunda ai shi ya zo da wannan dokar, da za su gan shi. Kuma karkace yadda munafukai ke zagin masu addini a yau, haka fa munafukai ke aibata annabi a da. Zamanin ne ya canja, amma aikin ɗaya ne. Allah da kansa ya ce daga cikinsu ma akwai wanda in sun zo sun saurari annabi aka fita waje sai su ce ma za ƙala anifa, yanzu kuma mai ya faɗa? Wanda yake da'awar musulunci ne ce in jiya na ji annabinku ya ce, wai fa yana musulunci, na ji annabinku kaga ban da shi yana cewa wai addinin nan sai ya ci fada Kisara da yaki. Lalle wannan annabi naku, bi ma'ana annabi mai annabin ƙarya yake yi. Aka cewa Abubakar, ka yadda a cikin dare wai abokinka ya tafi Baitul Maqdis ya dawo cikin dare? Ya ce eh, ni abin da nake bincike ya tabbata dai shi ya faɗa haka, in dai shi ya faɗa ni na yadda. As-siddiqu kenan. Ana ganewa? Ni na yadda. Shi musulunci wanda ya shiga da gaske ya shiga da gaske. Dan hawan feda kuma yana ce yana hawan feda. Dan dani. Allah ya gyara zuciyarmu. Daga cikin hanyoyin da suka biyo, Allah ta'ala ya ce wala yazaluna yuqatilunakum. Yahuda wannan ba za su kushe ba suna yakar ku hatta yaruddukum an dinikum in istada'u, har sai sun raba ku da musuluncin nan. Ana nan su raba ku da hijabi, ana nan su raba ku da sallah, ana nan su raba, haka za su yi ta yi. Wala yazaluna yuqatilunakum bi shattal wasa'il, hanya daban-daban suna raba ku da addini a hankali a hankali, ba sauri suke ba. Wani ma da ya tura ma'aikata cikin 'yan mishan ya ce ba wai na aike ku ba ne ku sanya musulmi a cikin addinin Kirista, fa innahum lan yadkhulu bi hadhihi suhula. Shi ya san musulmi bai barin addinin sai ya koma Kirista da sauƙi, amma aikin ku shine ku zazzage, ku zazzage, ku sassauta nauyin imani da musuluncin a zuciyarsu. Kawai abin da muka aike ku kenan. Aiko ana zazzagewa malam. Daga ciki hanyoyin da suka biyo wajen ganin sun lalata mu akwai fikira ta faslud dini anil haya ko faslud dini anil daula. Su sanya wa hukumomi, gwamnoni, shugabannin ƙasa, jagorori, a sanya musu tsoron shari'ar musulunci. Kamar shari'ar musulunci wani bala'i ne. Ana ganewa? Yanzu misali in tambaye ku jama'a, daga zuwan wannan demokaradiyya 1999, haka ne ko? 1999 ne ko? Zuwa yau, don Allah wa ya san iya ɗan adam da aka kashe a Najeriya? Ba Afirka ba, Najeriya kawai. Akwai wanda zai iya? Wallahi ko da gwamnati ba ta iya faɗa, sai dai ta yi ƙarya, da ta saba. Shi'arunta ne. An lura ba wanda ya san wa aka kashe.
Tasa'ud na crime, yawan aikata munanan laifuka daga 1999 zuwa yau, ƙasa yayi ko sama yayi? Sama yayi. Wallahi da za a yi shari'ar musulunci sau ɗaya, sau biyu, sau uku, kowa zai shiga hankalinsa. Shi yasa kaga Saudiya na zaune lafiya. Shi Allah idan kuka bi shi, shi zai kawo zaman lafiya. In kuka ƙi bin shi, sai ya burkuta ku, ya rikita ku, ya ruɗa ku. Ai ko mun ruɗe, ko ba haka ba? Mun ruɗe. Allah ya dawo da mu kan hanya. An riga an ba gwamnoni da sanatoci da manya-manyan masu mukamai, an ba su tsoro shari'ar musulunci wani abu ne wai kawai yanke hannu. A kai ba ɓarawo ba, me yasa kake tsoron yanke hannu? Kai ɓarawo ne? Me yasa kake tsoron yanke hannu? Kai kun ba ɓarawo ba ne. Mutum nawa aka taɓa yankewa hannu zamanin manzon Allah? Dalilin kawo doka shine ta hana mutane yin laifin, ta hana mutane yin laifin, ba wai kawai tana nufin aita abin nan ba. Wanda aka kama ma zina, ba su suka zo aka kama su ba, su suka kawo kansu. Kuma annabi ya bi duk hanyoyin da zai bi ya kau da wannan abun ma a kansu, amma suka ce suna so da ƙashin kansu a musu hukunci, in banda su wa ka sani? Amma an riga an tsorata su, an riga an ruɗa su. Shi yasa wai sai a ce ƙasa abin nan tana bin saikula wane ne, wai babu tsarin addini a ƙasa. Ai idan da ba addini da duniya ta wargaje. Ai dalilin zaman duniya lafiya saboda addini ne. Wannan sallar da muke ana roƙon Allah ya sa ma ake da ainihin sauran zaman lafiya. Jama'a, muna ganewa? Shi yasa ake da sauran zaman lafiya. Amma mutum ya zo ya ɗauko abin da ba zai bullar da mu ba ya kawo. Ga abin da suke cewa: walaƙad madha zamanu alladhi kanat ad-diyanatu fihi hiya al-hakima. Wai lokaci ya wuce da addini zai jagoranci jama'a. Suka ce wannan zamanin wai ya riga ya wuce. Ga abin da suka kawo. 'Yan siyasa, karatu ya zo ta kanku. Ka san karatu duk wanda ya biyo ta kanshi, ko liman ne, sai dai haƙuri da ni. Suka ce inna siyasata la tattafiqu ma al akhlaqi fi shay'in. Siyasa da halin ƙwarai ba su haɗuwa. Ka zama dan siyasa, ka zama mutumin kirki, suka ce bai yiwa. Ba ni na faɗa ba. The political has nothing in common with the moral. The political has nothing in common with the moral. The ruler who is governed by the moral is not a skilled politician and is therefore unstable on his throne. So bi ma'ana, in dai za ka yi siyasa sai ka zama mayaudari. Ba ni nake faɗa ba fa, iyayen gidanku da suka kawo. Ni ina nakali ne. Barin baka littafi ka karanta, littafin da aka ce Jewish Conspiracy, ka karanta littafin da aka ce Khatarul Yahud, ka karanta littafin da aka ce Haqiqatul Yahud. Ko nan na tsaya ai na kawo reference ko? Ka karanta littafin da aka ce Democracy and Religion, ka karanta littafin da aka ce The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam, da sauran littafai ga sunan baja-baja. Kawai karatu ake buƙata kai. Jama'a, muna gane wannan? Suka ce inna siyasata la tattafiqu ma al akhlaqi fi shay'in. Siyasa da halin ƙwarai ba sa haɗuwa. A ce kai dan siyasa ne kuma kai mutumin kirki ne, ba zai yiwu ba. Bi ma'ana, ko da kai mutumin kirkin ne, siyasar ba za ta bari ka zama mutumin kirkin ba, sai ta bata ka. Domin za a bi wasu ka'idoji, a saka wasu tsare-tsare da za su mai da kai mutumin banza. Bari ba ku misali. A ƙasar nan mun zaɓi Buhari da hope, haka ne? Yana zuwa gidan gwamnati ya zauna, in zai yi tsari sai ce a ranka ya daɗe, akwai protocol, akwai kaza. Ba haka ake faɗa ba? Yanzu an ce a ware naira biliyan kaza a sai cokalin gidan shugaban ƙasa, alhali garin su ba asibiti, shi ma asibitin waje je mutu. Kun lura da matsalar? An ce a ware kaza a sai kaza, an ce a ware kaza, yana gani ana ta ware ware, ana ta ware, bayan da ya iya. Tsarin ne haka, kashin dankali na ƙasa ke shan wahala. Suka ce inna siyasata la tattafiqu ma al-akhlaqi fi shay'in wal hakimul muqayyad bil akhlaq. Duk wani shugaban siyasa da ya ce zai yi halin ƙwarai, suka ce laysa bi siyasiyin bari'in, wai ba ƙwararren dan siyasa ba ne. In dai zai yi halin kirki, ba ƙwararren dan siyasa ba ne. Wa huwa lidhalika ghairu zasikin ala arshihi, da haka ba zai daɗe kan kujerarsa ba. Sai suka ce labudda li talibil hukumi, duk wanda yake neman wani shugabanci, ko sanata ko gwamna ko shugaban kasa, labudda li talibil hukumi min al iltija ila al makari war riyayi.
Duk wanda yake so ya riƙe wani mukami na siyasa, dole sai ya yi hali biyu: almakaru war riya, bi ma'ana halin munafukai, ya iya ƙulla wa ɗan uwansa makirci, ya kuma iya riya, ya ba da kaza dan a gani, ya kyauta dan a gani, ya ba da abinci. Wani idan zai ba da kyautan buhun shinkafa 100, 'yan jarida 200. Buhun shinkafan 100 ne, amma 'yan jarida sun kai 200. A ɗauki buhun ta sama, a ɗaukai ta ƙasa, a ɗauka. Ba ga suke yi ba. Haka suke. Don haka suka ce duk wanda yake so yi siyasa sai ya koyi wancan hali, almakaruwar riya. Yanzu don Allah, ko wanda ya kai ɗan siyasa, yanzu dai ba an fara kaɗa gangan siyasa ba, waɗanda kuka daɗe ba ku gani ba a sallar Juma'a za ku gansu. Ana gab da siyasa wancan lokacin, wani ya turo 'yan tsare-tsarensa a zo masallaci, a ce mun zai zo sallah, kawai sai ne tafiya. A to ai mushkila ba a taɓa ganin ka ba sai yanzu. Ka san mu gaskiya in ta zo akan kowa faɗi muke. Bola Tinubu ba a taɓa ganin shi ba a masallacin Juma'a sai da aka zo siyasa. Suka ɗaɗɗako shi, suka zo da shi masallaci, ya fara sallah, da ya ci zaɓe kuma ya daina. Wannan ita ce gaskiya. Kuma yanzu in ya sake neman zaɓe zai dawo. Wannan matsala ce. In za ka yi sallah, kai dan Allah, dan ni liman ba ni kake wa sallah ba. Ban da wuta, ban da aljanna, ni ma lalibe nake, Allah ya sa in dace. Ko ba haka ba? Ba masallacin da bai zagaya ba. Mu dai a Abuja an tafi National Mosque, an tafi Annur, an tafi na Izala, an tafi na Angels, an kowane an je. To yau wallahi bai wuri kaza za mu ce, to shikenan, yau wuri ko ina ana ganin sa a sallah. Yanzu an kada gangar siyasa, za ka fara ganin sa a masallaci sahun gaba. A aiko liman cewa mai girma zai zo, a bai da girma, Allah shine mai girma. An lura, suka ce duk wanda zai yi siyasa sai ya yi almakarwar riya. Kamar ka ce dan me? Suka ce fa inna shama'il al-insaniyatil azima, halin mutum nagari, min al-ikhlas wal amana, wanda Allah ya halicci mutum akai na ikhlasi da amana, tasiru raza'ila fi siyasa. Kaskanci ne a siyasa ce kana da amana. Idan haka suka ce duk wanda yake da halin kware baya dadewa a kujerarsa. Sardauna ya daɗe, gamawa akai da shi. Tafawa Balewa ya kai labari, gamawa akai da shi. Murtala ya daɗe. Duk wanda ka san tarihi ya ɗauko yi wa Najeriya amfani, mulkinsa bai wuce wata 6, shekara 1, sai a ce an tunkuɗe shi. Kai ko cika magana ka yi a kan haƙƙin baƙaƙen fata ko haƙƙin 'yan Afirka, sai a ba 'yan ƙasar ka kuɗi a ziga su su yi maka zanga-zanga, kamar yadda aka yi wa Gaddafi. Shi yasa Gaddafi ya mutu da mamaki yadda ya kyautata wa 'yan Libya, gas har ƙofar gida, ga wuta, ga ruwa, ga abinci, ga jin daɗi, amma kuma ya ga an mai zanga-zanga. Yana can yana faɗa da Turawa a madadin mutanensa. Bai san Turawa sun gama rarake shi ta ƙasa ba. An nemi waɗanda suka ɗan yi digiri, an ɗan ba su na kokon safe, an ɗan ba su ƴan kwangila, suna nan suna zuga mutane ta ƙasa. Yana can yana faɗa da waɗancan, su kuma sun gama faɗa da shi. Da aka gama da za a kashe Gaddafi, yana cewa ko mana anti muke cewa wata dai kalma tambaya yake ma mamaki, waye ku? Shi yana ga 'ya'yan da ya ba makaranta kyauta, asibiti kyauta, komi kyauta. Kai malam, yanzu ai jiki yana gaya musu. Muna ganewa? So da haka suka ce in dai za a yi wannan siyasa, da haka abin da nake gaya muku a siyasa shine, idan Allah ya ba ku gwamna ko shugaban ƙasa ko wani ciyaman yana yin abin da ya kamata ɗan gwargwado, ku gode wa Allah ku karɓa. Ba shi ne matsala ba, tsarin ne matsala. Ba zai, ko da yana so ya muku adalci, ba zai iya ba. Abin ya fi ƙarfinsa, ba zai iya ba. Kila yana kewaye da zakuna. Shi yasa yana da kyau ku yi karatu, ku tunkari matsala asalinta. To kaji eh what na don haka a gurguje, wa ina so in yi abin ne a gurguje. Suka ce innal hurriyata siyasiyya laysat haqiqa bal fikra. Wanda suke maganar political freedom ba gaskiya ba ne, wani tunani ne kawai aka sanya mana. Ana ganewa? Yanzu ba wa'azi nake ba, sun ce akwai freedom of expression. Yanzu kawai sai a ce na yi wa'azi a zo a kama ni. Ga Bello Turji yana live a TikTok, ko ba haka ba? Ni ban kashe kowa ba, A'a, kawai na faɗa cewa ba na jin daɗin ka, kuma gaskiya na faɗa. To daɗin da ke ji ba dole mutum ya faɗi gaskiya ba. Jama'a, kuna ganewa? Kwanan nan aka kama wani yaro akan shugaban ƙasa, wai ya ba da hoton shugaban ƙasa bai da lafiya. Kai ka ce lafiyar gare. Aka zo aka kama yaron, aka abinin ɗinsa. Jama'a, muna ganewa? Ba bincike, sai daga baya aka gane ai yan AI ne suka yi wannan aikin, aka canja. Za mu daina faɗa gaskiya ne? Za mu ci gaba da faɗa. To kaji hanya ce da ake mutuwa. Daga ciki yan uwa suke cewa lam ya'udil umamiyuna qadirina ala tafkiri fi masail ilmi duna musa'adatina. Wa'anda ba Yahudawa ba, ba mu ba su kofan da za su yi wani tunani akan ilimi ba sai mun taimaka musu. An lura da abin da suke faɗa? Bi ma'ana, duk yadda za a yi ba za ku iya ƙirƙiro komi ba. Za ka ga injiniya a Najeriya, amma ko a shana bai taɓa yi ba. Injiniya sai kafafa. Za ga wani misali a ce maka kaza ne shi, amma bai taɓa ƙero komi ba. Wai me yasa mu ƙasa mu ba a ƙere-ƙere? Me yasa? Ku zo kuna zagin shugaban ƙasa wai bai gyara menene Ajaokuta ba. Shi ya isa ya gyara Ajaokuta? To in ya gyara muna yin motoci, za ku je ku sai nasu? Bayan duk shekara kuna sayan mota kaza akan naira kaza, ai ba za su bari ku yi ba. Yawwa, ko in buɗe karatun ku gane. Wato idan kana da shi ina da shi, ya za ka sai nawa? So dole kai baka da shi, ka zama consumer, in zama mai producer. Da haka shi yasa ga Africans, musamman mu, we are consumers. Babu abin da muke iya yi a ƙasar nan. Yanzu manoma sun taso, kuma an cuci manoma fa, gaskiya ne. Manoma sun taso cewa an shigo da abinci Najeriya, noman su ya karye, sun shiga uku, kaza kaza. A'a, me matsala? Tsadar taki. Mu fa a Najeriya ba buƙatar mu je ƙasar waje neman taki. Unguwar da aka haife ni, Kaduna, nan ne fertilizers and chemicals. A rana da mota kaza sai ta tashi wanda aka yi yuriya, taki mafi kyau, a nan ake yin sa. Amma yanzu kamfanin ya riga ya mutu, ba labari, ya wuce, ya zama tarihi. Where are we now? Tana magana, ai an riga an tafi ai. Kwanan nan na ga za a yi wa Kano wani project, wai za a yi wa Kano jirgin ƙasa na lantarki, naira yake siyasa ta zo, naira tiriliyan 1.5 za a yi wa Kano. Ina wutar lantarkin da za ta motsa jirgin? Ai Kano abin da suke buƙata wutar lantarkin da zai tada kamfanoninsu. Haka Kaduna, amma za a musu jirgi. Bi ma'ana in an riga an ba da aikin, an raba kuɗin, sai a waye gari shi jirgin bai fara tafiya ba har a gama. Wallahi jama'a, ko ana so ko ba a so, dole mu gaya kanmu gaskiya. Ana shigowa wannan mulkin aka ware wajen tiriliyan 17 aka gina wasu mutane. Mu aka ƙyale mu da hamma sai ba da ƙuri'a, musamman 'yan North West su suka ba da almost 5 point something ƙuri'a, ba abin da kuma aka yi. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Duk wanda ya daidai wallahi za mu faɗe shi, in ya saba kuma mu faɗe shi. A to ai mun riga mun rayu. Ni nan da kuka gani, duk da kuke gani nan kamar da shekaru har jika gare ni. Ai kaga rayuwa ta yi kyau, ko ba haka ba? Yawwa, mu ne yan ali marriage, shekara 20 kana da mata. To kaji haka muka yi saurayi, shekara 20 mun yi aure. To kaji, shi yasa kaga ba yadda aka iya. Ato idan na ce ma ina da jika, ai za ka yi mamaki, kuma ina da jikan. To auren wurin kenan ai da ake tsorata ko kakkuyi. Wani dan boko ne da ne aure, dan boko, ya ce kai malam ka kashe kanka. Very intelligent, wani ne very intelligent, yana buga turanci, ka kashe kanka. Yaro ya yi aure ya ka sauka daga karatu. Wallahi yana nan a duniyan ma bai ci gaba ba. An fahimta?
A duniyan ma shi bai ci gaba ba. Ba shi ba ne Allah. Ana gane? A rana yanzu ina ci da mutum sama da 40, ka yafi 50. Shugaban matasa ko ban faɗi kaji? A in dai ban ɓace ba, ko da 36 ko da bakwai ko da takwas, ‘ya'yana na ciki na. Masu rai fa, banda wanda na rasa guda uku. Nan ka shi daɗe a kallon da kyau. Yawa. Ana ganewa? Ga kuma na riko zube, na riko ga su zube, ga na jama'a. Idan ka kalle ni, kai ka san Allah ke riƙe da ni. Matasa, ku daina da ba ku tsoro. Kana shekara 20 ka yi aurenka, ka ci gaba da sana'a, Allah zai riƙe ka, Allah zai kula da kai. Annabi ya ce duk wanda ya aure yana son ya kame kansa daga alfasha, Allah zai kula da shi. Kawai mu ce zo na tsorata mutane. Allah ya gyara zuciyarmu. Idan aka samu gaba, akwai abin da zan so in wato yaƙin ƙwaƙwalwa shine yaƙin da ake yi, amma ba yaƙin harbi da bindiga ba. Ana ganewa ko? Wanda yaƙi ne kawai za a riƙa wato a mai da kai ɗan dakon aƙidar wasu mutane. Yanzu don Allah manyan Najeriya, ya za a ce asibiti ya gagare su sai su riƙa mutuwa a ƙasar waje? Ci gaba ne wannan? Manya-manyan wurare a Najeriya ba Sardauna yi su ba? Sardaunan mulkinsu ya kai shekara 5? Shekara nawa suke suna mulki? Sardaunan nan da kowa yake karya da sunan shi, Sardaunan kaza, duk makareta ne. Sardaunan guda ɗaya ne na gaskiya, duk sauran kawai fake ne. Aiki yayi ya zama Sardaunan. Sardaunan gaskiya. Ahmadu Bello University, Aviation, wane ne, NDA, ga sunan. Amma kai baka kulla komi ba. Da haka kana mutuwa ka mutu da sunanka, ba a sake tuna ka. Sai wata rana an zo wuce makabarta a ce a wani fa yana kwance a nan, haka muka ji labari mara amfani. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka dai daga cikin abubuwan da za a yi mana akwai naƙalul hadaratul garbiya, ɗauko mana western civilization, a kawo mana tunani irin na Turawa, a zo a zuba mana. Wani mai littafin Kaifa Nurabbi Auladana na Sheikh Jamilu Zainu yake cewa hanya mafi dacewa don magance matsalar matasa shine a yi musu aure. Shine a yi musu mai aure. Shi kuma Bature yana cewa kai so aka fa a sa doka a ƙasar nan wai yarinya ka yi mata aure sai ta wuce 18. Ba sun yi wannan haukan ba? Mahaukata sun yi. Wai idan an yi early marriage za ta samu yoyon fitsari. Ashe duk da uwayenmu mun tada su suna yoyon fitsari. Mu iyayenmu sun yi aure, wasu ma a gidan aure suke wayo wallahi, kuma wallahi ba su yoyon fitsari ba. Wata ta haifi 'ya'ya 17, wata 20 ita kadai, ba yoyon fitsari. Ashe ƙarya kuke wallahi, kuma mun san ƙarya kuke. Jama'a an lura? Ɗauko mana tsare-tsaren Turawa a kawo mana nan. Bature daban, mu daban, mu musulmai ne, muna da addini, muna da manzon mu Annabi Muhammad. Kuma da Annabi ya auri na Aisha shekara 6, tabbas haka akai, ba mu da shakka kan maganar Annabi da aikin Annabi. Kuma ya tara da ita tana da shekara 9, Annabi ya rasu ya bata tana da 18. Wannan magana haka take, ingantaccen magana ce, haka take, kun ba abin da zai faru. To amma ina, an riga an tsorata mu ko yarinya za ta yi yoyon fitsari. Ina bakin cikin wannan ƙarya mana. Bayan likitoci na Allah an tambaye su me ke kawo yoyon fitsari, suka ce dadewa ana lebo, dadewa ana lebo shi ke kawo ciwon mai yoyon fitsari. Amma sun ce auren wuri, haka suke faɗa. Amma a ina ne ake hana zina wuri? Suna hanawa? Ashe makaryata ne. Kuna ganewa? Akwai wata lacca da na yi, Women's Right in Islam, Women's Right in Islam.
Da suke ta ƙarya a kai, wanda a ciki akwai wani da na san zan yi wannan magana, zan zo muku da kwafi na abubuwa da na ciro daga maganganun Turawa, cewa mafi yawa kusan kaso 86 a America, domin sun ce top 10 countries with highest rape crime. Ka je yanzu aka ka sa a Google, wani ya sa ya gani: top 10 countries with highest rape crime, top 10 countries with highest rape crime. Na farko sai suka ce Ingila, na biyu United States of America. Suka faɗo ƙasashen Turawa guda 10, su ne top 10 countries with highest rape crime, inda suka ce ana raping ɗin 86% na matansu sun experiencing sexual assault. Akwai wannan a Saudiya? Babu. Akwai a ƙasashen Musulmi? Babu. Allah ya gyara zuciyarmu. To, an tsaye da ni. Abinda na ta so in kai gare shi babba shine shi ya fi damuna a matsayina na malamin makaranta. Yawwa, ni tica ne, tica na gaske. Ana ganewa yadda aka yi mana at-tadakhulu fi manahiji ta'lim, shishigi a tsarin karantarwa. Duk wanda ya tashi nan ya kai shekara 40, ba na maganan Indomie generation, ba ku nake magana. Duk wanda ya shekara 40 ya san akwai Arabic schools in northern Nigeria, ya san muna da Arabic as a subject, ya san muna da Islamic studies kuma na gaske, kuma completely ana yin sa. Yanzu a hankali an cire shi. Akwai inda na teaching practice, ni na zo teaching practice sai na samu babu Islamic studies teacher, sai ni ne na zama teacher. Nakan hada aji huɗu in yi combined class a matsayin ɗalibi da ya zo a koya mai koyarwa. Na zo koyan koyarwa ne fa, ku gane matsalar. Sai na koma ni ne malamin saboda ba malamin a Abuja. Na sake zuwa karo na biyu, na zo teaching practice, sai na tadda waɗanda suke karantar da Islamic studies ba ma ɓangaren su ba ne, dan dai suna sallah ne aka sa su, ba malamin gefen. A hankali ana cirewa, an gama da to duk wannan karatun gashi zube. Sannan daga ciki akwai taqlilul ihtimam bi mawadid din. Duk yadda za a yi wani subject na addini a yi ƙasa da shi, an yi. Wallahi da wannan muke cewa shugaban ƙasan Ghana na yanzu, wannan da ya hau na yanzu, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai wani alkhairi da ya taɓa yi wa shugaban Ahlus Sunna na Ghana, abokinsa ne amini. Ya ce, "Me kake so in maka?" Ya ce, "Ina so a samun Arabic da Islamic studies a cikin tsarin karatun ƙasa, so da mu Musulmai ne." Ya ce, "Je ka rubuto ka kawai ministan ilimi." Aka kai mai ministan ilimi ya dungu, sai aka buga mai waya, sai ta bi ta sama ta isa gare shi. Nan take karɓa ya saka. Wannan shugaban ƙasar na yanzu, ko ba Musulmi ba ne, ba za mu yi masa adalci ba? Allah bai umarce mu da adalci ba? Sai ya ce wa'yancan in suna so su kawo, in ba su so su bari, amma wa'yannan sun nuna suna so kuma mun musu. Amma kai kana Musulmi, ka yi ministan ilimi shekara 8 ko shekara 4, ka sassoke addininka don ka burge Turawa, sai kuma ka tashi a banza a wofi, ba ka da mutunci wurinmu, ba ka da mutunci wurin Turawa. Ko ba haka ba? Haka ake karewa. Gara ka riƙe Allah. To wannan gefe na so mu yi shi, to amma lokaci ya ƙure. Sai abu na ƙarshe wanda na so mu ainihin taɓa shi, menene mafita akan duk wannan fitina? Babu ko shakka dole mu koma kan alkitabu was sunna. Alƙur'ani da sunna shine maganin kowace matsala. Wannan a dunkule kenan, za mu kawo dalilan sai Allah ya sa lokaci ya ƙure. Amma insha Allah in dama ta samu, to zan mana takanas ta Kano. An fahimta ko? Kawai ƙoƙarin da za a yi, ku turo man bare bari har gida su ɗauko ni. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yassa ga ɗalibinsa ya kama hannunta ya kai mashi gida babu ko sisi.